أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu sauraron mu, muna muku fatan alkhairi, muna muku fatan kuna nan lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya hannunsa cikin wannan shiri na da za a gudanantar yanzu, wanda kuke tare da ni Ibrahim Abba Adam, wanda Dr. Sayyid Bashir Sani zai gabatar, wanda haliyan yana Iraki yanzu a zaune a Hauza Ilmiya domin a karatuttukan addini na musulunci. So insha Allahu ba da tsawaitawa ba, za mu nemi shi malam ya shiga cikin matsalolin da zai tattauna mana a kawukansu. Saboda haka Samahatu Sayyid, falyatafaddal mashkuran. Na'am. Na'am, afwan, za a ɗan shaƙata da
Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a Ina masu kira aƙini ni dan shi'a ne, akan Sayyidina Ali ku ce mini began ne, a zage da aibata ni kan alsa'a ne, ko zan mutu kan Sayyidi Ali to shi ke na.
kafin
Amirul Mu'minin, lai maka bai'ata. Maula ya yi lai maka bai'ata. Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a dai.
Ina masu kira aƙini ni dan shi'a ne, akan Sayyidina Ali ku ce mini began ne, a zage da aibata ni kan alsa'a ne, ko zan mutu kan Sayyidi Ali to shi ke na.
Amirul Mu'minin, lai maka bai'ata. Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a dai.
Alhamdulillah, a yau na jaddada bai'ata, Imamu Ali igiyar ka yau na da maketa, ka yarda da ni da'iman Imamu ka shelanta, kana tare da ni Imamu to ai shi ke na.
Amirul Mu'minin, lai maka bai'ata. Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a dai.
Ta ƙarshe ala'u da'iman na gaida ku, a ƙaunar alul kisa isan ba kwa shakku. Imamu Ali ku riƙe, ina matuƙar son ku, ku je ka gaba ɗaya ina kiran muku sa'a ne.
Amirul Mu'minin, lai maka bai'ata. Maula ya Imam Ali, na ce maka sa'a dai.
Salati Allah ka ƙara yi kai ninka ga Maulana shugaba jeren kyawawa. Habibu zati ya so ka shi ne dacewa, a so ka bi ka hakika wannan tilas ne.
Amirul Mu'minin.
Na'am.
Na'am. Bayan shaƙatawa da wannan waƙa ta Amirul Mu'minin, insha Allahu muna kira ga su masu sauraro su yi liking, su sharing na wannan program ɗin da zai gudana bi aunihi ta'ala. Saboda haka Samahatu Dr. Sidi Bashir, falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ‘yan uwa masu saurare da mai gabatar da wannan shiri Malam Ibrahim Abba, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Ibrahim, bayan gabatarwa, kamar yadda muka ba da sanarwa kuma kamar yadda ‘yan uwa suke gani, A rubuce. Maudu'inmu shi ne, shin a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama akwai munafukai ko babu munafukai, dukkaninsu muminai ne? Wannan shi ne maudu'inmu. Sannan mene ne ya kawo wannan magana ɗin? Wata matsala ce wadda ba don darura ba da haja da mutane suke da buƙatan a yi magana a kai ba, to da mun daɗe da wuce wannan, domin mun yi zama-zama a kanta kusan sama da biyar ko shida. Matsala ce wacce take mun riga mun warware ta, to amma tunda mai wannan sahibul ishkal ɗin bai gajiya ba, to ba kuma za mu gajiya ba wajen warware irin waɗannan shubuhohi ɗin. Don haka shi wanda za mu ba shi amsa, ɗan uwa Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda aka yanko wani clip ɗin shi cikin wata muhadara da ya yi, ya yi maganganu da suke da alaƙa da maudu'in da zan yi. Kafin in yi ta'aliki akan maganganunsa in shiga cikin maudu'i ɗin, akwai buƙatar ‘yan uwa su saurari me Malam Musa ya faɗa a cikin clip ɗin da za a danna mana yanzu insha Allahu. In ya so bayan mun saurara
Kaga mutum kasurgumin kafiri, kasurgumin
insha Allahu. Bismillah.
Kaga mutum kasurgumin Kaga mutum kasurgumin kafiri, kasurgumin arni, wanda ya ma kamata ya musulunta ne, amma wai shi yake hukunci akan wa? Akan musuluncin wani. Salatul istigasa, wai sai a kawo wata sallah. A sallan nan ba fa Allah zaka kira sunansa ba, Nana Fatima zaka dinga kira, ya Fatimatu a gisi ne. In ka shiga matsala, ya ke Nana Fatima, kawo min agaji. To arnan da yake wannan, wai shi yake hukunci akan musuluncin Sayyidina Muawiya. Kaga mutum arni ya zo ya ce maka wai at-tatbir da 'yan Shi'a suke dukan jikinsu haka a munasaban Ashura, wai idan wannan munasabar ta zo, wai karatun Ƙur'ani aka tambaye shi da yin wannan dukan jikin, wannan ya fi falala? Sai ya ce wai gara ka ta dukan jikinka da ka tsaya karatun Ƙur'ani. Yanzu kafirin da yake da wannan, wai shine zai hukunci akan musuluncin wani sahabi. Wai shine har wani ɗan Shi'a ya zo yake cewa wai duniya tana ji, ina ce musu wai ba musulmi ba ne. Na ce, ku ba duniya tana ji kuke cewa sahabban Annabi ba musulmi ba ne? Na ce su hannun Annabi suka karɓa, kuka ce nasu bai ba, ko kuma hannun wa kuka karɓa da za mu yadda da naku? Ko kuwa? To sai gashi na karanto a littattafansu cewa kun riga kun yi hukunci duk wani mutum da ba ɗan Shi'a ba kafiri kuke kallon shi, kuna kiran mu kuffarun anjasun, kafirai najasa. Duk duniya babu addinin da ya halatta kai wa mutum ƙarya sai addinin Shi'a. Ku ajiye maganan taƙiya, ba ita ake ba. Jiya na kawo a cikin Usulul Kafi maganan wa bahituhum, ruwayar da ya kawo cikin Usulul Kafi, sun ce ya halatta yanzu kamar ni da kai in muna tattaunawa, idan na ga ba zan iya kai ka ƙasa ba sai na maka ƙarya, abin da baka faɗa ban ce ka faɗa. In dai ƙaryar za ta iya sa in kai ka ƙasa, to ya halatta in ma ƙarya. Yana nan cikin littattafansu. To kuma wai wannan masu aƙidan nan wai su ne suke kallon sahabban Annabi su zama alƙalai akan musuluncinsu. To yanzu na ka sake kawo 10, ranar Laraba ma zan kawo 20. Zan yi 10 da yamma, sannan zan sake 10 da daddare. Haka zan yi. Sai na kawo 200, abin da ba wanda ya isa ƙwaya ɗaya. Na rantse da Allah, kana da ƙudurinsa ba yadda za a yi. Kaga kafiri arni ya zo yana cewa wai me bambanci tsakanin ka ce ya Allahu da ya Ali? Ai duk ba bambanci. Da ka ce ya Allahu da ka ce ya Ali duka duk ɗaya ne. Mai wannan aƙidar kuma shi ike kallon sahabban Annabi ya hukunci akan aƙidarsu, akan musuluncinsu. Kaga kafiri arni yana cewa wai idan ka kira sunan Allah baka hada da ke sunan Sayyidina Ali ka kira ba, wai shirka ne. Kuma mai wannan aƙidar Ƙur'ani.
To alhamdulillah, ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan shafi, kun ji kaɗan daga cikin maganganun da shi wannan da ake kira Malam Musa ya yi. To, kafin in shiga cikin sulbul maudu ɗin, abin da nake so in magana a kai ɗin, Ku kalli maganganun da ya yi da kyau, ya jero maganganu ratatatata babu dalili. Ɗaya kenan. Na biyu, ban iya fahimtar hikimar da ya ɗauki hoton jagoranmu a matsayinmu mu na 'yan Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, waliyul amrul muslimin, aka haɗa, sannan ya riƙa ambatar kafiri, arne, ka ga mutum kafiri, arne. Duk wanda ya ji wannan zai ji ya maimaita shi wajen sau biyar ko sau shida ko sama da haka. Me alaƙar waɗannan maganganun da jingina wannan hoton da aka yi na Samahatu Sayyid Al-Qa'id dama zillahu sharif? Yake cewa ka ga mutum ƙasurgumin kafiri arne, ya ma kamata ne ya musulunta, amma wai shi ne zai hukunci akan musuluncin sahabbai ko kuma yake hukunci akan musuluncin Mu'awiya bin Abi Sufyan. Ban iya fahimtar wannan ba. Ƙila idan saƙonmu ya je mishi zai faɗa mana me hikimar haka. Wannan hoton da ya sa, idan bai san ƙimar shi ba a wurinmu, to mu mutum ne mai ƙima, mutum ne mai daraja wanda ba ma wasa da shi. Ɗaya kenan. Idan za ka yi jafa'inka, za ka yi ƙarairayinka, za ka yi sharrukanka, to ka tsaya a kan ire-irenmu. Amma wannan red line ɗin, to ba wurin wasan makaho ba ne ba bakin rijiya. Sannan ku kalli sau da yawa da yake na yi maganganu da shi, na san zihiniyarsa, yana yawan faɗan abu abin da bai sani ba. Duk sanda zai magana ɗayan uku ne. Duk sanda zai magana, dukkanin maganganunsa masu hankali su ɗauka su sa su a mizani, ɗayan uku ne, in dai akan shi'anci zai yi, ban ce akan wani abin daban ba. In dai akan shi'anci zai yi, to ko dai son ran shi zai faɗa, ya san ba haka ba ne ba, ya faɗa, ko kuma ƙirƙira zai yi saboda bai fahimta ba kwata-kwata, bai fahimci karatun ba, ko kuma ya ƙirƙiri me? Ya ƙirƙiri ƙarya. Wannan ba sabon abu ba ne ba, kuma zan kawo misali a cikin bayanan da zan shiga insha Allahu. Ba wani baƙon abu ba ne ba ya ƙirƙiri magana ya jingina mana mu 'yan Shi'a, bayan kuma wannan maganan babu ita. Wannan ba shi ne farko ba. Yanzu ku kalli maganar da yake akan salatul istigasa. Wanda ya karanta mecece salatul istigasa daga littattafan 'yan Shi'a ba zai yi wannan magana da Malam Musa yake yi ba. Wai sallah ce da a cikinta ba Allah ake kira ba, Fatimatu Zahra ake kira. Wa ya faɗa maka? Da Allah mutane su ɗauko dukkan littattafanmu da suka kawo wannan sallar da ake yin ta don biyan buƙata, salatul qada'il haja ce. Mutane su gani kiran Fatimatu Zahra a cikin sallar ake yi ko ko bayan an ƙare sallah. Amma yana so ya nuna mutane sallah ce da a cikinta ba a kiran sunan Allah, kowa ya san a sallah Allah ake kira. Sura za a karanta, Fatiha da sura. Amma sai yake nuna mutane cewa wai ba sunan Allah ake kira a cikin sallar ba, sunan Fatimatu Zahra ake kira, wai ya Fatima agisini. A ina ka samo wannan sallar? Ba mu da wannan sallar a Shi'anci. Sallar istigasa da muke da ita sallah ce wacce ake yi raka'a biyu, raka'a farko Fatiha da sura, raka'a ta biyu Fatiha da sura. In kayi sallama, kai kabbara uku, sannan ka koma kayi sujada, kai tawassuli, shine istigasa. Istigasa nau'i ne na tawassuli, kamun kafa da Fatimatu Zahra alayhi salam, saboda isarta da matsayinta da take da shi a fadar Ubangiji, kake kamun kafa da ita, ya maulati, ya Fatima agisini, ya Fatimatu Zahra, ya shugabata, ya ke Fatima, kawo min tallafi. Wannan shine istigasa, kuma ba wani abu ba ne ba korarre. Wanda ya karatu gaban malamai ya san me ake nufi cewa istigasa, kamun kafa. Ana kamun kafa ne a wajen wanda ya isa domin biyan buƙata a wajen wani. Yau idan kana neman, bari in ba da misali saboda mutane busaɗa.
Na'am.
Yau idan mutum yana so banki ya bashi, ko misali mafi sauƙi, ka kai takardarka ta ɗaukar aiki wurin shugaban ma'aikata, kana so ya sa hannu, in ya sa hannu shine an ɗauke ka aiki. Sai ka je sai a gaya maka cewa shi wannan shugaban ma'aikatar akwai wani mutum ko yana da wata ƙanwa wacce yana jin maganarta, tana da isa a wurin shi, ba ta gaya mishi magana bai ji ba. Sai ka je wajenta ka ce mata, ke wance, mu ɗauka sunanta Fatima, sai ka ce da Allah ke Fatima ki taimake ni. Duk mai hankali ya san cewa ba ita kake nufi ta taimake ka ba, kana nufin ta yi amfani da isarta, ta yi amfani da matsayin da take da shi a wurin wancan shugaban ma'aikatan, ta yi mishi magana domin ya sa hannu a takardarka. Kamun ƙafa ne, shi kake roƙo ya sa hannu, amma ta hanyar wajen wani wanda ya isa zai faɗa mishi ya ji, ko wanda yake sauraron shi, ko wanda yake da kima isa. Shine istigasa. A ɗabi'ar mu ma muna da wannan, a fadar Ubangiji ma haka ake. Allah yana son kamun ƙafa, wabtagu ilaihil wasila, in zaka je gun Ubangiji ka bi ta tsani. Me yasa ya ce walillahi asma'ul husna fad'uhu biha? Yana da suna, ya ce ku roƙe ni da su. Da haka nan lokacin da muke cewa ya Fatima, ya maulati, ya Fatima a gisini, ba i'tiqadi a zuciya cewa Fatima ita ce mai biyan buƙata ba. Na farko dai ƙaryar da yayi da ya ce a cikin sallar ake kiran Fatimatu Zahra, wannan ƙarya ne. Idan ko ba ƙarya ba ne bai ɗauko duk littafin Shi'a inda aka kawo sallar, inda aka ce a cikin sallar ake faɗa. Bayan an ƙare sallar an yi sallama ake yin sujjada a yi wannan sau 100. Sannan istigasa ne, ya Fatima, isarki a wurin Ubangiji, fadarki a wurin Ubangiji, matsayin da kike da shi a wurin Ubangiji, ki taimaka mini, wato ki faɗa wa Ubangiji ya biya min buƙatata. Duk mai yin wannan istigasa ɗin yana da itikadi a zuci cewa Allah ne mai biyan buƙata, Allah ne mai share hawaye, amma yana kamun ƙafa da wacce ta isa ta sa a yi. Sai dai kuma in mutum zai ce mana irin su Fatimatu Zahra ba su isa a yi kamun ƙafa da su a wurin Ubangiji ba, sai a fito kuma a faɗa wa duniya cewa irin su Fatimatu Zahra, da kuma ba zai zama abun mamaki ba gari mutanen da a aƙidar su ka ce ma dan manzon Allah, ba ma Fatimatu Zahra ba ƴar manzon Allah, ka ce ma dan manzon Allah imin kaza, su wannan bid'a ne, laifi ne, kuskure ne. Kurin ka ce dan Allah. Mutane wani dama suna inkarin tawassuli, suna inkarin istigasa, da haka babu mamaki dan ya zo ya yi inkarin wannan. Amma dai mutane su sani istigasa da ma'anan kamun kafa. Fatimatu Zahra ta isa, tana da matsayi, tana da kima a faɗin Ubangiji, ai kamun kafa da ita domin biyan buƙata. Waɗanda ba su kai ta matsayi ba a wurin Ubangiji, sahabbai sun yi kamun kafa da su domin Allah ya biya musu buƙata. Yana nan a tarihi, Malam Musa ya koma ya karanta. Sannan ba a cikin sallah ba ne ba. Wannan ke ɗaya daga cikin irin abubuwan da ya riƙa faɗa kenan. Ya ci faɗan arni, arni, arnan da yake da wannan, wato mai wannan aƙida mai cewa a cikin sahabban Annabi ko Mu'awiya munafiki ne, wai arne ne, kafiri ne. Zan zo kan wa'annan maganganu ɗin. Sannan wata ƙaryar da yayi ba kafin kuma ƙaryar, kamar yadda na faɗa, maganganun shi ba sa fita daga cikin uku: ko bai sani ba, ko bai fahimta ba, ko kuma son zuciya. Sai yake cewa wai an tambayi wani mutum, bai faɗi ko wane ne ba, wani mutumin da Allah muna so mu san wani mutum ne wannan. An tambayi wani mutum wai da tadbir, dukan ƙirji. Wa ya gaya maka tadbir shine dukan ƙirji? Bai san bambancin tadbir da laɗan ba. Tadbir shine yankan jiki da wasu suke yi, shi ake ce mata at-tadbir. Dukan ƙirji ba a ce mishi tadbir, ana ce mishi laɗam ne, laɗmiyya. Amma sai yake cewa wai tadbir din, an tambayi wani mutum wai tadbir din da ake, kuma sai ya fassara shi wai da dukan ƙirji. Wai an tambaye shi da wannan dukan ƙirjin da suke, wanda ya ce wa tadbir, mu san inda ya samu inda dukan ƙirji a Larabci ake ce mishi tadbir ba. Da Allah a zo a kare mu. Cikin lugat, yarurruka na Larabawa, wace yare ce take kiran dukan ƙirji da tadbir? Da Allah Malam Musa in ya dawo ya zo ya kare mu. Laqam. Wani mutum ne wanda aka tambaya wai da wannan dukan ƙirjin da karanta Alkur'ani wanne ne ya fi falala? Ya ce wai dukan ƙirji. To na farko wannan ba mu buƙatar mu ta kanta, domin da kai na farko kai ba siƙa ba ne ba, kuma ba ka isnadi ba, sannan ruwaya ta majhula ce, domin ka ce wani ko a hadisi aka ce an rajulun yana da rauni. Muna so mu san wane ne wannan mutumin tukunna. Shin mutum ne mu'tabari maganar tasa? Sannan ina samo maganar? Sannan da wani unwani, da wani wajahi Ya faɗi wannan magana. Ba haka kun ake faɗan magana ba. Da irin wannan jahilcin, da irin wannan rashin fahimtar, da irin wannan son zuciyar ne aka yi ta ɓata mutane. Kafin mu an yi wannan, sun ta yayata cewa sai Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu ya ce Salatul Fati ta fi a karanta Alkur'ani sau dubu kaza. An ta faɗan wannan sau 70,000 saboda su fahimci ibarar ba, me ake nufi, da wani unwani, da wani kaifiya. An ta faɗa wannan maganganu ɗin, amma haka Shehu Ahmad Tijjani ke nufi? Haka malaman tasawuf suke nufi? Kana buƙata ka zauna a gaban su ka fassara maka. So mu ji malamin tukunna, wane ne shi? Malami ne mu'tabari? Daga wani littafi mu'tamadi ya ɗauko? Sannan da wani wajahi ya faɗe ta? Sannan me malamanmu suke nufi da ita? Kana buƙatar ka san wannan. Da haka ba zan ɓata lokaci akan wannan maganar da baka ma san, baka iya bambance tsakanin taɗabiri da laɗami ba. Sannan ya ce wani ɗan Shi'a yana cewa wai sahabban manzon Allah ba musulmai ba ne ba. Da Allah kawo mana wani malami ne cikin malaman Shi'a ya ce sahabban manzon Allah ba musulmai ba ne ba. Muna buƙata wani malami ne, sannan a wani littafi aka faɗi wannan. Sannan yana cewa mun yi hukuncin cewa duk wani mutum da ba Shi'a ba kafiri ne, kafiri muke kallon shi. Wannan zunzurutun san rai ne. Ban san a ina ya gano wannan ba. Mutane ya yi magana ratata babu dalili. Ka kawo malamin Shi'a guda ɗaya mu'tabari a littafi mu'tamadi da ya ce duk wanda ba ɗan Shi'a ba kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. Ba haka malamanmu suke magana ba. A immatu Ahlul Baiti ba su koyar da mu ba. Ahlus Sunna kowace malamu suna faɗa ƴan uwa ne gare mu. Samati sai Sistani yana cewa ba ma ƴan uwa ba ne gare mu, su anfusuna ne. Suna nan malamanmu wayanda maganganunsu su ne hujja. Littattafanmu suna nan a rubuce. Da haka bai kamata a riƙa kawo maganganun da suke ba su da madogara balle tushe ba. Sannan yana cewa wani abin dariya, me ake cewa me kashi a jikinsa ne yake wannan maganar. Wai duk duniya ba addinin da ya halatta ka yi wa mutum ƙarya sai Shi'a. Yake cewa ba taƙiyya ba, a ajiye taƙiyya dama ita wannan ya san ba zai taɓa ta ba domin tana da shari'anci. A'a, ƙarya ko a nan ya bambance bambancin taƙiyya ba ƙarya bace ba. Alhamdulillah. Ba addinin da ya halatta ka yi wa mutum ƙarya da gangan wai sai addinin Shi'a. Shi wannan mai magana, idan mutane ba su sani ba, ya taɓa ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, ƙarairayin da ya mana suna nan. Saboda a tattaunawa dan ya nuna yana da gaskiya ko dan ya samu nasara akan abokin tattaunawa shi, musamman ni da muka yi da shi, ya ƙirƙiri ƙarya, ya faɗi sunan littafi, ya faɗi magana, ya karanto larabci, kuma duk duniya babu wannan a cikin littafin. Sama da shekara kuma na ƙalubalance shi, na ce ya kawo littattafan da ya faɗi sunansu, ya karanta wannan larabcin, ya ce akwai a ciki, ya kawo. Babu. Yace a cikin Man La Yahdurul Faqih, a cikin tafsirin Minhajus Sadiqin akwai a innal mut'ati aslun min usulid din. Nace ƙarya ne, babu su. Idan kuma ya isa ya kawo, kuma har yau ina kan wannan magana. To wani irin wannan ƙirƙirar ƙaryan ne, wannan fa yana raye, me irin wannan ƙirƙirar ƙaryan ne shine yake cewa wai duk duniya ba addini. Shi kai wannan ƙaryar da kai wani addini ne ya koya maka, ya halatta maka dan abokin tattaunawar ka kai rinjaye akan shi, ka ƙirƙiri magana ka ce a littafi akwai kuma babu, kuma ka kasa kawowa? Da Allah a danna min wannan magana tashi ta auren mutu'a, clip ɗin, al'umma su ji, ya san cewa ba mu manta ba ko muna bin shi bashi. Kuma kafin ya ce wasu suna yin ƙarya, to ya tuno da shi kuma ƙarairayin da ya wannan ɗaya ce daga ciki zan sa mutane su ji abin da yake faɗa a cikin clip ɗin. A samun wannan clip ɗin nashi na auren mutu'a.
Da haka kai imani da yadda kana ɗan Shi'a da maganan auren mutu'a, kamar yadda ya zo cikin Man La Yahduruhul Faqih da tafsirin Manhajis Sadiqin, sun ce al-imanu bil mutu'ati aslun min usulid din wa munkiruha munkirun lid-din. Idan ka dawo kana musunta, kaman musu addini kake yi.
Kun ji, Ya faɗi sunan littafin har guda biyu, Man la yahdurul faqih da tafsirin manhajis sadiqina. Yace sun ce, sai ya karanto nassin abin da suka ce din, shine ya karanto da larabci: innal mut'ata aslun min usuluddin wa man ankaraha faqad ankara din, faqad ankara din. Cewa mutu'a tushe ce daga cikin asali ce daga cikin asalin musulunci, wanda ya inkarin ta ya inkarin musulunci. Na faɗa tun wancan lokacin sama da shekara ko kusan shekara, nace ƙarya ne, babu wannan larabcin, babu duk littattafan da ya faɗa babu wannan maganar. Idan kuma ya isa ya ce ba ƙarya ya ƙirƙira ba, da Allah ya ɗauko littafin ya faɗi shafin ya karanto wannan abin da ya faɗa yanzu ya ce a ciki akwai. To me wannan maganar ne fa shine mai cewa wai duk duniya babu addinin da ya halatta yin ƙarya. Kai wa ya halatta maka kai mana wannan ƙarya? Kuma ƙarairayi nawa kai mana, maganganu nawa ka faɗa akan wanda babu su, kuma har yau muna bin ka bashi, mun tuhuma mun tuhuma. Nan muna tattaunawa da shi yake cewa Imamu Khomeini a cikin littafi ne ko ya ce sahabbai sun yi kaza, na ce ya kawo, ya kasa kawo. Clip ɗin yana nan. Kar ka ɗauka duniya ce da ake cikin ƙarni na 30 na sha wani abu, muna cikin ƙarni na 21 ne. Kuma yana nan record. Da Allah kai wannan wani addini ne ya halatta maka da kake cewa babu addini? Sannan ka kawo mana a cikin littafin Shi'a guda ɗaya wanda suka faɗi wannan magana cewa ya halatta dan kai rinjaye akan abokin tattaunawa ka kai masa ƙarya. Dan Allah ka zo ka karanta mana wannan littafin na Shi'a, muna so mu ƙaru. Dan ni dai ban sani ba. Rashin sani na kuma ba yana nufin babu ba. Ƙila kai kayi ihaɗa da wasu littattafan da babu mu karanta ba, ko malaman mu su sanar da mu ba. Da Allah ka ƙarar da mu, ka ɗauko littafin Shi'a mu'tamadi, ka buɗe ka karanta, ka ce ga inda suka ce ya halatta ka yi wa mutum ƙarya da gangan dan kai galaba a kan shi, kamar yadda ka faɗa yanzu a kilif ɗinka. Ka ce a Usulul Kafi, a Usulul Kafi ni ban gani ba, muna buƙata a kawo mana a Usulul Kafi inda aka faɗi wannan magana ɗin. Sannan wani abin dariya yake cewa wai kaga kafiri, wai kafiri ne yake cewa babu bambanci tsakanin ya Allahu da ya Ali. Wai babu bambanci tsakanin ya Allahu da ya Ali. Babu bambanci tsakanin ya Allahu da ya Ali. Wanda yake karatu a gaban malamai, ina yawan faɗa mutane wallahi da dukkan tawali'u, ba ƙasƙanci ba, amma wallahi da gaske nake. Wanda duk yayi karatu a gaban malamai da gaske, kuma zuciyar shi a buɗe, kuma yake fahimtar karatun, to ba zai irin wannan maganganun ba. Yanzu kai ka zo ka faɗa mana me bambancin tsakanin ya Allahu da ya Ali, da mutum ya ce ya Allahu da ya ce ya Ali, menene bambanci? Menene bambancin? Ka zo ka faɗa mana. La ilaha illa huwa Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku Al-Qudusu As-Salamu Al-Mu'minu Al-Muhaiminu Al-Azizu Al-Jabbaru Al-Mutakabbiru Al-Khaliqu Al-Bari'u Al-Musawwiru Al-Ghaffaru Al-Qahharu Al-Wahhabu Ar-Razzaqu Al-Fattahu Al-Alimu Al-Qabidu Al-Basitu Al-Hafidu Ar-Rafi'u Al-Mu'izzu Al-Muzillu As-Sami'u Al-Basiru Al-Hakamu Al-Adalu Al-Latifu Al-Khabiru Al-Azimu Al-Halimu Ash-Shakuru sai Al-Aliyu shine sunan Allah na 37. Sai ka zo ga mana tsakanin wannan da mutum ya ce ya Ali sunan Allah, da ya ce ya Allahu, me bambanci? Ka zo ga mana me bambanci? Shin Al-Aliyu ba shine Allahu ba? Allahu ba shine Al-Aliyu ba? Yana daga cikin falalar da Amirul Mu'minin alayhi salam ya samu, sunan shi Ali, sunan Allah gare shi. Sunansa sunan Allah ne. Ko a cikin sunan Allah kai baka karanta Al-Aliyu ba? To me bambanci? Dan mutum ya ce daga ce ya Allahu daga ce ya Ali, me bambanci? Sannan lokacin da ya ce ya Ali, itiqadin shi yana nufin Amirul Mu'minin ne ko itiqadin shi yana nufin Ubangiji? Idan yana nufin Ubangiji, menene bambanci? Sannan idan yana nufin cewa Amirul Mu'minin ma yake nufi, Menene idan da ma'anar majaz ya Ali Amirul Muminina isarka a gun Ubangiji nafsin nau'i ne na tawassuli da kamun kafa da shi. Ba yana kiran shi ba ne a matsayin shi ne mishi wani abu, amma kamun kafa ne in ma hakan yake nufi. To amma da yake akwai dafi da guba da mutum ya riga ya sha yake so ya amayar da ita, kuma mutum ya ɗauko kan shi wannan takalifin cewa sai ya rusa abin da ba zai rusu ba, sai ya ɓaci abin da ba zai ɓaci ba, sai ya lalata abin da ba zai lalace ba, ya samo wa kanshi aikin yi saboda yau da gobe, wannan ba za ka hana mutum ba. Sannan wata ƙaryar da ya rufe da ita shine yake cewa wai kaga kafiri, yana ta maimaita wannan kafirin, kaga kafiri arne, wai ya ce in baka ce in ka faɗi sunan Allah baka faɗi sunan Ali ba wai kayi shirka. Wannan ma ƙarya kake yi, ka yi haƙuri ina cewa ƙarya kake yi saboda ƙaryar kai, ba wai don wulaƙanci ko wani abu ba. Amma in ba ƙaryar kai ba ka zo ka tabbatar da shi. Wane ne ya ce, wani malamin shi'a ne ko wani littafin shi'a ne aka ce in ka kira sunan Allah baka faɗi sunan Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ba kayi shirka? Da Allah a ƙare mu. Ina ne aka faɗi wannan? So wannan mulahaza ce a cikin maganganun da yi. Yanzu bari in koma kan nafsul mawdu'i din. Ya ce ya yi kore samun a ce a cikin sahabban manzon Allah akwai munafiki. Dan haka ma duk wanda ya ce a cikin sahabban manzon Allah ya kira, shine abin da aka rubuta a cikin clip din. Wanda ya ce da sahabban manzon Allah munafiki kafiri ne a wurin mu. Zan zo kan wannan wanda da shi zan rufe. Da haka me yake so nuna a sahabban manzon Allah babu munafiki? Ya buga misali da Muawiya bin Abi Sufyan. Dan me za a ce mishi munafiki? Wannan yana nuna cewa lalle ba a yi karatu ba. Har yanzu magana ta tana nan. Ko san rai, ko ba a fahimta ba, ko kuma dama ba a sani ba. Ɗayan uku ne duk sanda zai magana akan wannan, in dai ta shafi shi an ce wallahi za a gani, ko ya toshe kunnensa san rai ya san ƙarya ne, ko kuma ya faɗi abin da bai sani ba, ko kuma bai fahimta ba. Shin cewa a cikin sahabban manzon Allah akwai munafukai magana faɗan 'yan shi'a ce? Bari mu fara tambaya Alƙur'ani tukunna. Shin a cikin sahabban manzon Allah akwai munafukai ko babu? Ubangiji madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya yi maganganu daban-daban, ayoyi mabambanta akan munafukai. Ya faɗi siffofinsu, ya faɗi ayyukansu. Da haka babu mai inkarin cewa akwai munafukai. Da Allah muna tambaya, munafukai a cikin suwa suke? A cikin kafirai ake samun su ko a cikin musulmi? Munafiki a cikin musulmi ake samun shi. Musulman da suka rayu, wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi a zahiri a baki, kuma ya rayu da manzon Allah, ba shi ake cewa sahabi ba? Bal kalmar sahabi a amu hatta kafin za ka iya ce musu sahabban manzon Allah, domin Alkur'ani ya kirawo su da sahabbai. Ma kana sahibukum bi majnun. Hatta su ma da haka wanda ya rayu da manzon Allah sahabin manzon Allah ne. Idan aka samu wani munafiki, ayar Alkur'ani ta kira shi da munafiki, menene matsala a ciki? Abinda kuka kasa ganewa, abin da idon ku ya rufe, abin da kuke yaudarar mutane da shi, saboda ka'idar da ma anzalallahu biha min sultan da aka ɗora ku aka gina ku akan da cewa dole sai kun ƙaƙaba wa mutane cewa as-sahabatu kulluhum udul, da haka nan kuke ta wannan haushi din, babu munafiki, babu kaza, babu kaza. Bayan Alkur'ani ya faɗa, hadisai sun faɗa, akwai maƙaryata, akwai fasikai, akwai dukkan su kuma a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sahabban manzon Allah kashi biyu ne, akwai muminai, akwai munafikai a cikin su. Baka isa ka kore wannan haƙiƙar ba. Akwai muminai radiyallahu anhu waradu an, ayoyi sun yabe su, sahabban hadisan manzon Allah sun yabe su, ayyukansu sun tabbata, sahabbai ne muminai mukulisai. A cikin su kuma akwai sahabbai munafukai. Kuma shi manzon Allah da kansa, Malam Musa kaji, shi manzon Allah da kansa ya kalli munafiki ya ce wannan sahabi na ne.
Sai ka zo ka nuna min cewa kai ka fi manzon Allah fahimtar Larabci, dan me zai ce da sahabinsa munafiki? Zai ce da munafiki ya kira shi da sahabi. Bari mu fara da Alkur'ani tukunna. Ubangiji madaukakin sarki a cikin Suratul Tauba, ka karanta aya ta 100 zuwa aya ta 101. Aya ta 100 tana magana ne akan suwa? Akan sahabbai muminai. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtiha al-anharu khalidina fiha abada zalika fawzul azim. Ubangiji ya ce wayanda suka gabata, sabiquna al-awwaluna, daga cikin muhajirai da ansaru mutanen Madina, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa, Allah ya yarda da su kuma sun yarda da shi. Kuma Allah ya yi musu tanadin me? A adda lahum jannatin, Allah ya musu tanadin aljannatu tajri tahta al-anhar, tahta al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin wannan aljanna ɗin. Khalidina fiha abada, za su dawwama, ba za su taɓa fita daga ciki ba har abada. Allah ya ce zalika fawzul azim, wannan babban rabo ne da Allah ya musu. Wa'annan sahabbai kenan mu'minai. Sai Allah ya yi adafi wa mimman haulakum, daga cikin waɗanda suke kewaye da ku, minal a'rabi, na daga larabawan ƙauye, sai Allah ya ce munafiqun, akwai munafikai. Kila wani ya ce a'a, ai wayanda suke kewayen Madina su wannan ba musulmai ba ne ba, ko mu ɗauka haka. Sai Allah ya ce wa min ahlil Madinati, da ƴan cikin Madinan ma. A lokacin da wannan aya ta sauka, suratul Tauba, a Madina, a lokacin mutane nau'i nawa ne a ciki? Ko dai musulmai ne ko kafirai, Yahudawa inda suke ake zama amana da su. Allah ya ce a cikin su, ƴan cikin Madina, ba ma kurin ƴan kewayen Madina ba, Larabawan ƙauye a Arab, a ƴan cikin Madinan ma, shin kafiran ne Allah ya ce musu munafukai? Musulmai ne, a cikin musulmai ne, cikin sahabban manzon Allah ne suka ce sun yi imani da shi, a cikin su ne Allah ya ce akwai munafukai. Wa min ahlil Madinati, su Allah ya ce musu ma maradu alal nifaq, su sun zarme ma a munafunci. Allah ya ce la ta'lamuhum, amma fa baka san su ba, bai san su ba. Nahnu na'lamu, mu ne muka san su. Sanu'azzibuhum marrataini summa yuradduna ila azabin azim, za mu azabtar da su ninki biyu, karo biyu, sannan kuma mai da su zuwa ga azaba mai girman gaske. Duk da za mu karanta ruwayoyi, Ubangiji ya sanar da su wasu daga ciki, har ya sanar da Huzaifa bin al-Yamani wasu daga cikin sahabban munafikan. Dan haka cewar aya baka san su ba, wato ma'anan baka san dukkan su ba. Akwai waɗanda har suka bar duniya ba wanda san munafukai ne, Allah ne kawai ya sani. Akwai waɗanda manzon Allah tun yana da rai ya faɗi cewa su munafukan ne, kowa ya san su. Irin su Ubaidillah Abdullahi bin Salul bin Ubay bin Salul, shine shugaban munafukan. Shi kuma wannan shugaban munafukan, za mu karanta hadisi a gaba, shi shugaban munafukan gabaki ɗaya manzon Allah ya ce masa sahabinsa ne. Sai wani a ƙarshen zamani ƙarni 21 zai ce wai a sahabbai babu munafiki. Ga manzon Allah da layin duk alawa ya kalli shugaban munafukan ya ce sahabinsa. Larabci za ka koya masa ko ka fi shi fahimta ko ka fi shi sani? Wannan Alƙur'ani kenan. Alƙur'ani cike yake da maganganun munafukai. Alƙur'ani ya tabbatar cikin sahabban manzon Allah akwai me? Akwai munafukai. Kowa ya san meye munafunci. Ba wani abu ne za mu ɓata lokaci akan tarihin munafunci ba. Shine mutum ya bayyanar da musulunci a zahiri, amma a zuciyar shi kafirci ne. Sai dai malamai sun yi magana cewa shi munafuncin nan nau'i ne guda biyu. Ina jin Malam Musa bai san wannan karatun ba. Munafunci nau'i ne guda biyu. Akwai wanda suke ce mishi annifaqul asgar, akwai annifaqul akbar. Akwai ƙaramin munafinci, akwai babban munafinci. Nifaqul amali shine ƙaramin munafinci, shine wanda mutum a zuciyar shi musulmin ne, amma yana aikata ayyukan munafukai, ya siffantu da siffofin munafukai. Kamar yadda za mu karanta hadisin manzo Allah ya faɗi alamomin su, ya ake gane munafiki. To shi da gaske a zuciyar shi Mumini ne da gaskiya, ya imani da Allah da manzo, ba ƙarya yake ba, amma kuma ya siffantu da siffofin munafukai. Wannan munafiki ne, shi ake cewa nifaqul asgar ko nifaqul amali. Akwai nifaqul i'tiqadi, shine akbar, na zuciya, shi dama a zuciyar shi ya bai kudirce ya yi imani da Allah da manzo ba, amma a zahiri zai bayyanar da haka. I'tiqadinsa shi aka san abin da ya bayyanar ne, ba wai aikinsa ne ya bayyanar da shi ba. A zuciyar shi dama bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzon Allah ba. Wani interest ne, wani dalili ne, wata haja ce ta kawo shi cikin musulunci da yake so ta tabbata, sai ya ɓoye kafircin shi a zuciya ya bayyanar da me? Musulunci. Wannan shine nifaqul i'tiqadi, nifaqul akbar. Wancan na farko asgar, malamai sun ce baya fitar da mutum daga cikin me? Daga cikin musulunci. Da haka zaka iya zama munafiki da ma'anar asgar nifaqul amali kuma kai musulmi ne. Sannan zaka iya zama munafiki da ma'anar nifaqul i'tiqadi akbar, wannan Allah ayoyi sun faɗe su, sun zarge su, su wuta za su shiga, bal sai an zuba su a cikin wuta sannan za a kawo kafirai ma a zuba su. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, can ƙasan ƙarshen wuta suke. Kafirai a ranar lahira azabar da za a wa musu bata kai ta munafukai ba. Nassi biyu ne ya zo ruwayan da manzon Allah ya magana akan alamomin munafiki. A nassin farko yake cewa salasun ayatul munafiki salasun, alamomin munafiki uku ne. Iza haddatha kadhaba, in yayi magana zai ƙarya. Wa iza wa'ada aklafa, in yayi alƙawari zai saba. Wa iza u'tumina khana, in aka amince mishi zai ha'inci. Nassi na farko kenan. Nassi na biyu ruwaya take cewa arba'un, abu guda huɗu, man kunna fihi kana munafiqan, wanda duk ya kasance a cikin su to ya zama munafiki, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa man kana khislatun minhunna fihi kanat fihi khislatun minan nifaqi hatta yada'aha. Manzon Allah ya ce duk wanda yake da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu, siffa guda huɗu, to yana da siffar munafunci har sai lokacin da ya bar aikata wannan siffa ɗin. Na farko ya ce man iza haddatha kadhaba, wanda in ya tashi yin magana zai ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, in yi alkawari zai saba. Wa iza khasama fajara, in kai rigima da shi zai maka fajirci. Wa iza ahada gadara, in aka yi alkawari da shi zai tozarta shi. Wanda kake buga misali da shi cewa ba za a ce mishi munafiki ba, a cikin wayannan alamomin wacce ce bai siffanta da ita ba? Shin Muawiya bin Abi Sufyan yayi magana yayi ƙarya ko bai ba? Shin yayi alƙawari ya saba ko bai ba? Shin an amince mishi yayi ha'inci ko bai ba? Ka fito ka faɗa wa duniya. Sulhun da yayi da Imamu Hassan duka ya ƙunshi wayannan, ya faɗi magana ƙarya yake yi, aka amince mishi yayi ha'inci, sannan kuma me yayi alƙawarin zai cika kuma bai cika ba. Dukansu wayannan alamomin sun tabbata. Sannan kafin shi, shin a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda yake da wayannan siffofin? Babu maƙaryata a ciki? Babu masu karya alƙawari a ciki? Babu wanda aka amince musu suka yi ha'inci? Akwai su ko babu? Idan akwai su, da nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunansu? Sunansu munafukai. Ya zaka kore ka ce babu, bayan da za a ce sahabban manzon Allah munafiki, babu munafiki a ciki? Ina ka samu wannan tunani din? Dan haka nan da in ka tattara wa'annan ruwayoyin gabaki ɗaya ka ɗabbaka su akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, za ka kasa su gida biyu kamar yadda faɗa. Za ka samu waɗanda sun kuɓuta daga wayannan siffofin, za ka samu waɗanda wayannan siffofin sun ɗabbaka a kansu. Wanda duk wannan siffofin suka ɗabbaka a kan shi, manzon Allah ya ce kana munafikan hatta ya da'aha, sunan shi munafiki har sai lokacin da ya bar me? Da ya bar wannan siffa ɗin.
Sannan yanzu da nake faɗa, Bukhari ya rawaito hadisi, shine hadisi na 4905. Muslim ya kawo hadisin, shine hadisi na 2584 daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Hadisin yana da tsawo, zan karanto mahallin shahid, inda Khalifa Umaru ya kirawo Ibn Salul, ya kira shi da me? Ya kira shi da munafiki. Manzon Allah ya ce mishi a'a, sahabi ne. Lokacin da wani abu ya faru tsakanin muhajirun da ansar, yake cewa kunna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fi gazatin fakasa'a rajulun minal muhajirin rajulan minal ansar, faqala al ansariyu ya lil ansar wa qala al muhajirun ya lil muhajirin, faqala rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ma balu da'wal jahiliya, qalu ya rasulullah kasa'a rajulun minal muhajirin rajulan minal ansar, faqala da'uha fa innaha mutnatun, fasami'aha Abdullahi bin Ubay. Lokacin da Abdullahi bin Ubay ya ji wannan, faqala sai ya ce kad fa'aluha, sun aikata. Sai yake rantsuwa, wallahi la in raja'ana ila al-madinati, wanda aya ta sauka akan shi. Yace na yi rantsuwa da Allah idan muka koma Madina, wannan ya faru ne a yaƙin Tabuka, yaƙin da ba a yi ba, a lokacin ne wannan abin ya faru. Yace wallahi in muka koma Madina, yana cikin sahabbai, yana cikin runduna, an fita da shi yaƙi, amma munafiki ne a cikin sahabban. Yace wallahi la in raja'ana ila al-madinati la yakhrujanna al-a'azzu minha al-adhal. Yace wallahi sai mun fitar da wa'anda suke makaskanta, mu maɗaukaka a az, sai mun fitar da kaskantattu, wa iyaz billahi. Manzon Allah da mu'minan sahabban suke siffanta makaskanta. Qala Umaru, wannan hadisi nake karanta, Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, na faɗi lambar hadisi nan. Qala Umaru, sai Khalifa Umar ya ce da'ni adribu unqa hazal munafiq. Yace da manzon Allah banni in tara wuyan wannan munafikin. Ya kira Ubaidillahi sunan munafiki. Faqala, Malam Musa ka ji wannan, sai manzon Allah ya ce da'ahu, ƙyale shi, la ya tahaddasa nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Kar mutane su je su riƙa cewa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana kashe sahabbansa. Wa aka kira da sahabi? Shugaban munafikan gabaki ɗaya. Umar, Khalifa Umar ya ce da shi munafiki, bari in sare mishi. Manzo Allah ya ce a'a, ƙyale shi dan kar a ce ina kashe sahabbaina. Shin manzon Allah bai san cewa munafiki ba sahabinsa ba ne ba, ya kira shi da wannan sunan?
Sai su Malam Musa.
Ko kai ka fi shi fahimtar su ne? Bayan wannan a cikin Muslim ɗin, Muslim hadisi na 4983 ya rawaito hadisi. Haddasana Abubakar bin Abi Shaiba, haddasana Aswad har zuwa ƙarshe faƙala ma ahida ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an lam ya'hiduhu ila an-nasi kafatan walakin Huzaifata akbarani. Rawi da yake cewa Huzaifatu Limani ya bani labari anin nabiyyi, shi kuma daga annabi, ƙala ya ce ƙalan nabiyyu, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fi ashabi, a cikin sahabbaina, fi ashabi, a cikin sahabbaina 12 munafiqan, akwai munafikai 12. Munafikai manzo Allah ce a ina suke? A cikin kafirai ko a cikin Yahudawa ko a cikin Nasara? Yace a cikin sahabbaina, fi ashabi. Muslim ya rawaito, da ga ba mu buƙatar ɓata lokaci dirasar sanadi ko ingancin hadisin, ba mu buƙatar shi, Muslim ne ya kawo shi. Fi ashabi 12 munafikan fihim samaniyatu, a cikin su akwai takwas, la yadkhuluna jannata hatta yalil jamal fi sammil khayr, har sai in wannan wata katuwar igiya da Laraba suke ɗaure raƙumi da ita, murtikekiya, ita ake cewa jamal. Yace har sai in wannan jamal ɗin, katuwar igiya ɗin, in za a iya sa ta, za ta iya shiga cikin ƙofar allura. Wato wani abu ne mustahil, ba zai yiwu ba, saboda ƙofar allura ko da ba Ba ma kowane zare ne yake iya shiga cikin ta, ballantana wannan jamal ɗin, jibkekiyar bishiya igiya ɗin ba za ta taɓa shiga ba har abada. Yace to sai dai in wannan jamal ɗin za ta shiga ta bakin allura ɗin, wannan igiyar, to su ne wa'annan takwas sannan ne za su shiga aljanna. Kuma ya ce sahabbansa ne, kuma ya ce munafukai ne, kuma ya tabbatar ba za su shiga mi ba, ba za su shiga aljanna ba. Sai wani can daga nowhere ya zo ya ce wani wai sahabban manzo Allah ba za a ce akwai munafukai ba. Da wani unwani da wani larabci zan zo in faɗi tawilin da yake so yi a gaba insha Allah. Shi kanshi Umar, Khalifa Umar, sono yana tambayar Huzaifa al-Yamani lokacin da bayan manzo Allah ya sanar shi sahabbai, yake ce mishi da Allah ina cikin sahabbai, ina cikin munafukai. Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla bil Asar ya kawo shi juz'i na 12 shafi na 157, hadisi ne mai tsawo, amma yake cewa an Huzaifa ta kala, Huzaifa yake cewa mata rajulun, wani mutum ya mutu, minal munafiqina, daga cikin munafikai, falam azhab ilal janaza, sai ban je jana'izar shi ba. Faqala huwa minhum, ya ce yana cikin su, yana cikin munafikai. Faqala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi, Khalifa Umar ya ce da shi, ana minhum, ni ma ina cikin su? Qala la. Mai ruwa ya ce sai Huzaifa ya ce mashi a'a, baka ciki. Imam Tabari a cikin Jami'ul Bayan ƙarƙashin wannan tafsirin wannan aya din, tafsirin shi wannan aya da ke cikin to wanda muka karanta yanzu, ya kawo hadisi wanda yake cewa haddasana Bashar qala haddasana Yazid qala haddasana Sa'id an Qatadata, ya ce sanu'azzibuhum marrataini, ya ce azabad dunya wa azabal qabr summa yuradduna ila azabin azim. Sai ya ce zakara lana annan nabi, ya ce me? Yace an faɗa mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama asarra ila Huzaifa, yayi sirri da Huzaifatul Yamani bi 12 rajul min al munafiqin, ya gaya mishi munafikai guda 12, dukkanin shi munafikai ne. Kisa ma ake ce mishi sahibu sirrin Rasulullah, to da manzo Allah ya gaya mishi sirrin da bai faɗa ma kowa ba, daga cikin kususiyar da Huzaifatul Yamani yake da shi. Da haka ne sahabbai suka ɗauki ma'aunin in wani daga cikin su ya mutu ba za su je mishi sallah ba sai sun ga Huzaifa ya je. In Huzaifa bai je ba sun san munafiki ne. Kenan su da kansu suna bambance waye munafiki a cikin su, waye ba munafiki ba. Ga wani yau yana cewa wai a cikin sahabban babu munafikai, kuma da sunan malinta. Idza mata rajulun yara annahu minhum nazara ila Huzaifa. Khalifa Umar ya ce idan mutum ya mutu a cikin mu sai mu kalli shin Huzaifa ya je, fa in salla alaihi, in yayi mishi sallah shikenan mu sai mu je, wa illa tarakahu, in yaki zuwa sai mu. Wa zakara lana anna Umar, kuma an ba mu labarin cewa shi Khalifa Umar qala li Huzaifa ta anshudaka Allah aminhum ana, ina hada ka da Allah shin ina cikin su? Qala la wallahi, ya ce a'a baka cikin su wallahi, wala u'mina minha ahadan ba'daka, ya ce amma daga kai kawai ne ƙara tambaya ta, ba zan ƙara cire wani daga ciki ba. Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf ɗin shi ma ya kawo irin wannan hadisi. Umar yake cewa da shi, me yake cewa? An Zaid bin Wahab qala mata rajulun minal munafiqin, wani munafiki daga cikin su ya mutu, falam yusalli alaihi Huzaifa, sai suka ga Huzaifa bai mishi sallah ba. Faqala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi, amin alqawmi huwa, shin yana cikin mutanen? Su kansu sun san ga irin su Khalifa Umar ya san cewa a cikin su akwai munafikai. Yana tambayar Huzaifa shi ma yana cikin mutanen ne? Qala na'am, Huzaifa ya ce eh. Faqala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi, billahi minhum ana, ina haɗa ka da Allah ina cikin su? Qala la, walan ukbir bihi ahadan ba'daka, baka ciki kuma da kai ba zan ƙara faɗa wani ba cewa yana ciki ko baya ciki. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Al-Matalibul Aliya bi Zawaid al-Masanid al-Thamaniya shi ma ya kawo wannan a cikin tafsirin. حدثنا يحيى عن الأعمش عن زيد بن وهب قال سمعت حذيفة يقول مات رجل من المنافقين فلم أصلي عليه فقال عمر ما منعك أن تصلي عليه؟ Sai Umar ya ce me yasa baka yi sallah ba? Qultu innahu minhum. Huzaifa ya ce sai na ce masa yana cikin mutane din. Faqala sai ya ce abillahi minhum ana, ina haɗa ka da Allah ina cikin su? Qultu la. Qala fa baka Umar, sai Umar ya kuka. Kuma isnadin Ibn Hajar al-Asqalani ya ce isnaduhu sahihun, isnadin sa ingantacce ne, babu buƙatar ɓata lokaci akan wannan.
Da haka kore samuwar munafukai a cikin sahabban manzon Allah ya saɓa wa ayar Alƙur'ani, ya saɓa wa hadisan manzon Allah ingantattu wanda ka yarda da su. To da wani dalili yau kake so ka zo ka nuna min cewa wai mai cewa a cikin sahabban manzon Allah akwai munafiki kafiri ne? Yanzu Khalifa Umar da ya yarda a cikin su akwai munafiki, shi ma kafiri ne? Huzaifatul Yamani da ya yarda a cikin su akwai munafikai, shi ma kafiri ne? Shi manzon Allah da ya faɗa ya ce a cikin sahabbansa akwai munafikai, shi mai hukuncinsa? Ita aya da ta faɗa cewa a cikin sahabban annabi da suke Madina akwai munafikai maradu alal nifaq, ita su kuma mai matsayinsu? So kada son zuciya da son isa zuwa ga wani hadafi. Duk wannan rara gefen da ake muƙaddima ne na a cire Mu'awiya daga siffar munafunci da manzon Allah ya kira shi da ita.
Gashi kuma abin yana nema ya Kafirta annabi.
Duk wannan muƙaddimar ita ce. Na? Ban ji ba Malam Ibrahim.
Ga abin yana nema ya kai ga kafirta annabi. Ga abin yana nema ya kai ga kafirta annabi domin a cire Mu'awiya.
Eh, ba kafirta annabi ba kai. Ba ma kurin ka kafirta manzon Allah ba, ƙaryata Ubangiji ka cokam, domin aya Alƙur'ani ce a cikin su akwai munafikai. Sai wani zai ce a'a, babu munafiki. Manzon Allah ya zo ya faɗa ba kurin wai da ishara ba, ɓaro-ɓaro fi ashabi, shugaban munafikan da kowa duk duniya, Malam Musa ya san munafiki ne, ga manzon Allah ya ce sahabi.
Tunda maganar
La yatahaddas anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Wani gwaranci kuma, wani kuma gwaranci kake so a maka ka gane karatu? In dai mutum kwakwalwar shi mai gane karatun ce, in dai zuciyarka a buɗe take, in dai gaskiyar kake nema, ba za ka iya kore wannan haƙiƙa cewa a cikin sahabban manzon Allah akwai me? Akwai munafukai ba. Kamar yadda a cikinsu akwai muminai, wannan shine musallam, shine amr ma'qul, shine abin da haƙiƙa ta tabbatar. A cikinsu akwai salihan bayi na gargarin muminai, aya ta yabe su, radiyallahu anhum wa radu an, kuma muna yaban su, muna girmama su, muna darajta su. Amma kuma a cikinsu akwai mutanen da yake su kuma ba muminai ba ne ba. Zan zo in karanta hatta Ibn Taymiyyah haka ya raba su, ya ce akwai muminai, akwai munafukai. Zan karanta maganar insha Allah, maganar Ibn Taymiyyah. To kamar na faɗa, duk wannan muƙaddimar ana so a kai ne zuwa ga Muawiya bin Abi Sufyan. Shi yasa ya ba da shi a cikin Namazut, da ya gama duka sai yake cewa wai kaga kafiri arni shine wai zai yi hukunci akan musuluncin Muawiya. To itlaqin siffanta Muawiya bin Abi Sufyan da kalmar munafinci ko da siffar munafinci ba 'yan Shi'a ba ne suka ƙirƙira. Abu ne wanda yana nan a cikin littattafanka, kuma manzon Allah ne ya tabbatar. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da haka babu wanda ya sai goge wannan haƙiƙar. Ba ku da wani ruwa da zai wanke wannan dattin. Domin maganar manzon Allah ce la yantiqu anil hawa. Kuma yana cikin littattafan da kun ce duk abin da ke ciki babu ba daidai ba. Da haka ban san ta ya za ka yi tawilin cewa wai ba za a ce mishi munafiki ba, bayan ba mu muka faɗa ba, mu muka kashe zoman ba. In za ku ƙaryata wanda ya faɗa mishi, to ku ƙaryata kai tsaye, amma ku daina jinginawa cewa wai ƴan Shi'a sun ce kaza. Ba ƴan Shi'a ba ne suka faɗa mu. Shugaban musulunci ne ya faɗa. Mu'awiya bin Abi Sufyan ɗin da yayi wa mutane sallar Juma'a ranar Laraba. Ranar Laraba ya wa mutane sallar Juma'a. Imamu San'ani ya kawo a cikin Al-Musannaf ɗin shi, juz'i na 2, shafi na 92. Ranar Laraba sallar Juma'a kuma yayi ta babu basmala. Wannan shine wanda ba za a ce wa mai munafiki ba, inji Malam Musa. Abubuwan da suke da Mu'awiya suna nan da yawa, ba kansu nake so in zo in magana kansu ba. Mu'awiya bin Abi Sufyan, Allah ya haramta abu. Aka gaya mishi manzon Allah ya haramta wannan abun. Amma me yake cewa? Yake cewa wannan abu ba matsala ba ne ba, shi bai ga wani laifi ba a ciki. Kila wannan ya kamata in faɗi guda ɗaya saboda nauyinsa. Ƙwaro-ƙwaro Alƙur'ani ya faɗa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya Kasuwanci, amma ya haramta riba. Wa harrama riba, nassi ne akan mai haramcin riba. To bari ku ji Imam al-Baihaqi, juz'i na 5, shafi na 607, a cikin littafinsa Sunan al-Kubra. Sannan Abu Abdurrahman al-Athari a cikin al-Adwa wal Asariya fi bayanil inkar salaf, shafi na 207, ga abin da yake, ga hadisin da suka kawo. An Ata ibn Yasar qala, ya ce anna Muawiyata, ya ce tabbas Muawiya ba a siqayatan min az-zahabi bi aksar min wazniha, ya siyar da wani awo, wani mizani na zinare da ninki akan wazaninta, wato kamar ya ba da wazani 5 a bashi wazani 10 na zinare zahab. Faƙala Abu Darda, sai Abu Darda wanda sahabin manzon Allah ne, sai ya kalle shi ya ce da shi, sami'tu Rasulullah, ya ce na ji manzon Allah yanha an misli haza, yayi hani akan haka, illa mithl bi misl, sai dai misli da misli, azurfa 5 da azurfa 5, amma abin da suke jinsi guda shi ake cewa riba. A yi cinikin su tare da tafawudi, wannan riba ce. In baka naira 5 ka ban naira 6, in baka shinkafa kwano 1 ka ban shinkafa kwano 1 da rabi, in dai jinsin su ne, kuma a samu tafawudi a wajen cinikin su, wannan riba ce. Ita ce Allah ya hana, ahalallahu al-bai'a wa harrama riba. Nan Abu Darda'i ne yake gaya wa Muawiya bayan ya ga ya aikata, yake cewa na ji manzon Allah ya hana haka, abin da manzon Allah ya ce ai shine misl bil misl. Bari ku ji abin da Muawiya ya faɗa. Faqala Muawiya, sai Muawiya yake cewa ma ara bi hadha ba'as, ni ban ga wani laifi ba a cikin wannan. Yanzu wannan mutumin ne wani yake cewa ba za a ce mishi munafiki ba. Aya Alkur'ani ta ce ta haramta, sahabin manzon Allah yana ce mishi manzon Allah ya hana, yana cewa babu laifi, shi bai ga laifi ba a ciki ba, bai ga laifi ba a cikin abin da Allah ya haramta, bai ga laifi ba a cikin abin da manzon Allah ya haramta ba. Har shine ƙarshen hadisin, yana so ban karanta muku duka ba. Shi Abu Darda ne yake cewa ma yuzrini min Muawiya akbarahu an Rasulullah, wani uzuri zan wa Muawiya, ina bashi labarin manzon Allah ya hana abu, wa yakbirni an ra'ayi, shi kuma yana ba labari akan ra'ayi, yana faɗa min ra'ayin, ina gaya maka manzon Allah ya hana, kana gaya min cewa wai kai ga ra'ayin kai ba wani abu, ra'ayinka ne za mu karɓa. Wannan sahabi ne da sahabi da shi Muawiya suke. To ba wannan ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa Imam Muawiya yana zagin Imam Ali, yana kuma sawa a zaga, idan ma kuma ba a zaga ba ya kashe. Wannan tarihi, littafan tarihin ku mamlu'u bi haza. Amma bari in ɗauko wanda baka isa ka ƙaryata ba. Sannan kuma zan yanda kake ƙalubalanta, zan ƙalubalance ka da kai da duk wanda yake da irin fikirarka, ku fito ku karanta wa mutane wannan hadisi ɗin, kuma ku yi musu tahlilin su, kada ku yi mishi ɗungus, kada ku yi musu ɗunguce. Me Muslim ya rawaito? Muslim ya rawaito yake cewa an Amir bin Sa'ad bin Abi Waqas an abihi qala amara Muawiyah bin Abi Sufyan Sa'adan. Da Allah Malam Ibrahim, ku ji wannan cogen da yake cikin hadisin.
To.
Kuma shi nake ƙalubalantar da Allah su fito su gaya wa mutane.
Na'am.
Muslim ya ce amara Muawiyatu bin Abi Sufyan Sa'adan. Muawiya ya umarci Sa'ad, sai aka tsaya. Me ya umarce shi? Me yasa ba a faɗa abin da ya umarce shi ba? Me Muawiya ya umarci Sa'ad? Kawai aka tsaya a nan. Amara Muawiyatu bin Abi Sufyan Sa'adan. Muawiya ya umarci Sa'ad. Me ya umarce shi? Ya kamata a sani ko bai kamata ba?
Ya kamata a sani, in ba a sani ba yanzu ta zamanto jumla ba cikakkiya ba.
Very good.
Ba mai
To bari ka ji magana za ta fito dan inda cogin yake, tadalisin yake, inda ake rufe mutane haƙiƙar.
Na'am.
Magana za ta fito idan zan kuma faɗa, idan kuma wani ya ce ba haka ba ne ba, to dan Allah ya zo ya faɗa mana me ya umarce shi. Ni na ce ya umarci Sa'ad ne akan ya zagi Ali, shi kuma ya ƙi zaga. Shine umarnin. Idan ka ce ba shi ne umarnin ba, ka zo ka gaya mana wannan amara ɗin menene Mu'awiya ya mishi. Bari ku ji hadisin. Sai ya ce amara Mu'awiya bin Abi Sufyan Sa'ad, Mu'awiya ya umarci Sa'ad. Faqala, sai Mu'awiya ya ce da Sa'ad ɗin, kaga ba a faɗa me ya umarci shi ba, sai Mu'awiya ya ce ma mana aka anta subba Abu Turab, me ya hana ka baka zagi Abu Turab ba, Imam Ali? Kenan me ya umarce shi?
Natija ta fito. Ya zage shi.
Ya umarci Sa'adu bin Abi Waqas cewa ya zagi Imam Ali, bai zaga ba, shine yasa aka kira shi ya ce me isa baka zage shi ba?
Wallahi ya zage.
Shi mai jona hadisin sai ya mantuwa, sai ya faro jumlar bai cika, ya ce Mu'awiya ya umarci Sa'ad, sai ya tuna, sai ya datse, kuma sai ya jona da wancan magana. Sai Mu'awiya ya ce shi me yasa baka zagi Abu Turab ba? Faqala, sai shi Sa'ad yake cewa, Sa'ad Abi Waqas ɗin yana cikin ashirin mubashirin bil janna a wurin Malam Musa, yana cikin su. Faqala, sai ya ce amma ma zakartu salasa qala hunna lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama falan asubbahu. Yace abubuwa guda uku manzon Allah ya faɗa akan shi, dan haka ba zan zage shi ba. Kenan umarnin zagi aka bashi. Yace li an takuna li wahidatun minhunna ahabbu ilayya min humr na'am. In samu ɗaya daga cikin waɗannan guda uku ya fi mini alkhairi akan dukkanin jajayen raƙuma, saboda ƙimar da jan raƙumi yake da shi. Wani raƙumi ne mumayyizi wanda ba kowa yake iya mallakar shi ba ko a cikin Larabawa ɗin. Yace sami'tu Rasulullah, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya qulu lahu, yana cewa da shi, kallafahu fi ba'd magazi, ya halifantar da shi a wani daga cikin yaƙoƙin shi. Ya tafi yaƙin Tabuka, ya ce shi ya zauna. Faqala lahu Ali, sai Imam Ali ya ce da manzo Allah, ya Rasulullah, ya manzon Allah, khallaftani ma'an nisa'i was-sibyan, yanzu zaka halifantar da ni ka bani in halifanci cikin mata da yara. Faqala lahu Rasulullah, sai manzo Allah ya ce da shi, amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa. Wannan a cikin Muslim ne nake karanta, ba littafin Shi'a ba ne ba. Ashe ba ka so ka zama a wuri na kamar Haruna a gun Musa ba? Me matsayin Haruna a wurin Musa? Ka tambayi Alqur'ani, zai gaya maka ya matsayin Haruna yake a wajen Musa. Ga manzo Allah ya ce ba za ka so ka zama kamar Haruna a gun Musa ba, illa annahu la nubuwwata ba'di, sai ya kora wa kun daidai babu annabta a bayana. In ka cire annabta da Allah ya ba wa Haruna, to duk abin da ya ba Haruna Musa, manzo Allah Ubangiji ya ba Imam Ali shi. Wa samituhu yaqulu yawma Khaybar, sannan kuma na ji manzon Allah yana faɗa ranar Khaybara, la'udiyanna rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu, zan ba da tuta ga wani mutum wanda yake son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa suke son shi. Ya amiral mu'minin, daga manzan Allah ya tabbatar mana Imam Ali yana son Allah da manzo, kuma Allah da manzo suna son shi. Khaibar din da bayan an tura Khalifa Abubakar an koro shi, an tura Khalifa Umar an koro shi, manzon Allah ya tara su ya musu wannan albishi din cikin dare. Yace to gobe zan ba da tuta ga wanda yake son Allah da manzo, kuma Allah da manzo suke son shi. Qala fatatawalna laha, ya ce muka yi ta burin wannan, kowa ya buri cikin sahabbai a wannan. Faqala ud'u li Ali, lokacin da gari ya waye sai ya ce ku kira min Ali. A ce wancan rajulun din zan ba da tuta ga wani mutum shine Ali. Ud'u li Ali, ku kira mana Ali. Fa utiya bihi arma, da aka zo da shi yana mai yana ciwon ido. Fa basaka fi ainihi, manzo Allah yayi mishi tofi a idonsa. Wada fa'ar rayati ilaihi, ya bashi wannan raya tutar. Fa fataha Allahu alaihi, kuma Allah ya buɗe shi, ba a koro shi ba, dan bai taba zuwa yaki an koro shi ba, bai taba juyawa makiya baya ba. Na biyu kenan. Na uku, wannan sahabin manzon Allah ne da Muawiya ya ce ya zagi Ali, ya ki zagi, ya ce me yasa ka ki zage shi? Ya ce saboda waɗannan abubuwan guda uku. Wannan nabi kenan. Na ukun ya ce walamma nazalat hazil aya, lokacin da wannan aya ta sauka, fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazimin. Lokacin aya ta sauka, Take cikin surat Ali Imran aya ta 61, ya ce da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aliyan wa Fatimata wa Hasan wa Husain. Manzo Allah ya kirawo Ali da Fatima da Hasan, wanda Ali yana representing, yana wakiltan wa anfusana wa anfusakum, shi nafsin manzon Allah ne. Yace saboda wannan dalilan guda uku ba zan iya ba. Ƙarshen hadisin faqala, manzon Allah da ya kirawo su ya ce Allahumma haula'i ahli, wa'annan su ne ahalina, su ne ahalina. A lokacin matan manzon Allah suna nan, an ce ya fito da matan shi, amma da ya fito da su, ya fito da Fatimatu Zahra, bai fito da kowa ba, ya fito da Hassan da Husaini. Anfusana bai fito da kowa ba, ya fito da Imam Ali. Sannan ya kalle su kuma ya ce Allahumma haula'i ahli, wa'annan su ne ahalina. Amma wannan shine fa Muawiyan mai cewa a zagi me, a zagi Ali, in an ki zagi ya ce me yasa ba a zagi, shine ba za a ce munafiki ba. Za mu ji me hukuncin, zan kai mawkifin, za mu ji me hukuncin wanda yake zagin Ali ko wanda yake sawa a zagi Ali Amirul Mu'minin alayhi salam. Ba kuma fa dan ya jahilci matsayinsa ba, ba wai bai san waye Imam Ali ba ne ba Muawiya. Kalla, Ibn Kasir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya juz'i na 7 shafi na 132 me yake cewa? Yake cewa wa qad urida min ghairi wajhin anna Aba Muslim al-Khawlani wa jama'atun ma'ahu dakhalu. Yace wasu mutane sun shiga wajen Muawiya, fa qalu lahu, sai suka ce da shi, ku tsaya ku ji. Sai mutane suka ce da Muawiya, hal tanaza aliyan am anta mislahu, shin kana jayayya da Imam Ali ne ko kai ma irinsa ne? Faqala sai ce wallahi inni la'alamu annahu khairun minni, wallahi ni ina tabbas cewa ya fi ni alkhairi, wa afdal, kuma ya fi ni falala, wa ahaqqu bil amri minni, kuma shi ya fi cancanta da wannan halifancin a kaina, amma ya fita ya yaƙe shi. Ibn Kasir ne yake faɗa. Da haka ya san wa Imam Ali ba wai da gangan ko rashin sani matsayi ne yake sa a zage shi ba ko shi ya zaga. Sannan Ibn Kasir din dai a cikin shi Al-Bidaya wan Nihaya din juz'i na 8 shafi na 133 daga Mugira kala ya ce lamma ja'a khabar qatl Ali ila Muawiya. Ku ji wannan da kyau abin dariya. Lokacin da labarin kashe Amirul Mu'minin ya zo wa Muawiya, ja'ala yabki, sai ya tashi yana kuka. Faqalat lahu imra'atu, sai matarsa, ita matan Muawiya, sai take cewa da shi, ita ta san kukan munafunci ne, sai take cewa atabkihi wa qad qataltahu, kukan me kake bayan kai ka yaƙe shi? Matarsa ita take faɗa mishi wannan, atabkihi wa qad qataltahu. Faqala, bari ku ji to don ku san cewa ala basiratin Muawiya yake abin da yake. Faqala sai ya ce wai haki, kai canki, innaki la tadrina, lalle ke biki san ma faqadan nasu min al-fadli wal fiqhi wal ilmi, ke biki san abin da mutane suka rasa na falala da fiqhu da ilimi ba. Wato rashin Imam Ali ya san mutane sun yi rashin fiqhu, sun yi rashin ilimi, sun yi rashin wata falala. Wannan shaidar Muawiya kenan. Da haka mutane su ɗauka wai bai san Imam Ali ba ne bai ke yin shi. Ibn al-Asir a cikin littafinsa Al-Kamil fi Tarikh juz'i na 3 shafi na 482 ga umarnin da Muawiya yake bayarwa Mugira bin Shu'ba, wanda mun karanta yanzu a cikin Muslim ya umarci Sa'adu ya zagi Imam Ali, wanda na kalubalanta na ce idan kun ce Amar ɗin nan ba zagi aka ce ba, ku zo ku gaya mana to me aka ce, me yasa Muslim bai faɗi umarnin ba? To nan gashi ɓaro-ɓaro Ibn al-Asir ya kawo a cikin Al-Kamil, ya ce wa ausa Muawiyatul Mugira bin Shu'ba, Muawiya yayi wasici, yayi umarni ga Mugira bin Shu'ba, ya ce la tatruk shatma Ali wa zammatu wa zammi, kar ka bar zagin Ali, kar ka bar zagin Ali. Fa kana al-Mugira la yad'u shatma Ali wal wuqufi, kuma haka Mugira ya kasance bai gushe ba yana zagin Imam Ali, yana tozarta, yana ɓata shi. Wannan littafin shi ka zo ka ce Ibn al-Asir ba malamin ku ba ne ba, ka zo ka ce Al-Kamil fi al-Tarikh ba littafi ne mu'tabari na tarihi a wajen ku ba, ko littafin Shi'a ne shi ma. Idan can Muslim ya koye duk da ta fito, shi wannan me ya zaka yi da shi? Imam Zahabi Ma adraka ma Zahabi, a cikin Siyar A'lamin Nubala juz'i na 3 shafi na 31 yake cewa wa kana yalanu fi khutbati min Ali. Shi Mugira ɗin wanda Muawiya ne ya sa shi kuma ya halifantar da shi a Kufa, ya ce ya kasance a huɗubarsa yana zagin Imam Ali. Wa kana yanalu fi khutbatihi min Ali wa aqama khutba'u yanaluna minhu. Sai masu yin huɗuba su ma suka kwaikwaya, zamanto ko shi za su yi huɗuba sai sun zage shi, sai sun la'anci Amirul Mu'minina. Haka nan ya zo a cikin Tarihul Yaqubi juz'i na 2 shafi na 230. Wa kana Hajr bin Addi yaraddu la'an alal Mugira, wanda shi Hijr bin Addi ɗin nan Muawiya ya kashe shi saboda ya ƙi zagin Ali, kuma saboda yana hana ai zagin Ali. Gashi nan Tarihul Yaqubi yana cewa har ma yana mai da martani in an zagi Imam Ali. Muawiya ya kashe shi. Kila ya kamata in faɗi wasu daga cikin wa'inda Muawiya ya karkashe, dan ya karkashe mutane da yawan gaske gasken gaske.
To, Samatu Said.
Ko da bari in bar shi. Na'am.
Samatu Said.
Ina jin ka, Malam Ibrahim.
Ko za a gyara mun yau, ko za a gyara mun fahimta ta, idan wannan hadisan da aka karanta na cikin littattafan sunna suka tabbata a wajen Malam Musa haka suke, Annabi ya faɗa, ayoyin da ka karanto suka tabbata a wajen Malam Musa ayoyin haka suke. To gaskiya na gane fa'ida Sayyid Qa'id. Ya sa ne domin da ya san Sayyid Qa'id ya yadda da wa'yancan, ya yadda da wannan aikin su ma ne yake yi. To yanzu zai wahala ya tafi direct ya ce wa'yancan kafirai ne, wa'yancan kamar yadda ka'ida kulliya da ya faɗa, kafiri munafiki ne zai cewa sahabin Annabi munafiki, kafiri ne zai cewa sahabin Annabi munafiki. Domin idan da wancan zance suka tabbata, to ina neman alfarma ku sha wani sana abokin ku da Allah ya maza ya wani bayanin ya janye, dan ina ga mutane da irina da wanda suka fi ni za su yi lahazin, to idan haka ne ga aya ta ce musu munafikai, ga hadisai na Annabi sun ce musu munafikai, duk waɗannan suna kan hukuncin Malam Musa kenan. Sai dai in ko ba su tabbata ba to shikenan. To ko babu wanda zaka zago ka ce ma Annabi haka, ka ce ma Allah haka, sai irin su Sayyid Qa'id su kadai ne zaka alamta da su suke alamta wa'ancan. Amma fa wannan tunani na ne, afwan, ana iya gyara mun shi insha Allah.
Gaskiya ne wannan Hasashe ne, kuma da yawan masu tunani za su iya irin wannan fahimtar taka. Kuma muna jiran amsa. Idan abin da muka faɗa ba haka ba ne ba, a zo a gyara mana. Wannan ba wani abu ba ne ba wanda yake baƙo. Amma wannan Imamu Zahabi ne a cikin Siyar A'lamin Nubala yake faɗa, shi wannan wanda Muawiya ya umarta, Mugira bin Shu'ba, yake cewa wa kana yanalu fi khutbati min Ali. Kowa ya san wane ne Zahabi, ya san matsayin littafinsa a wurin shi. Sannan me, saboda yawan zagin da Muawiya yake sa a yi wa Imamu Ali, bayan shi wanda yake sai ta kai Ummu Salma Ummul Mu'minin alayhi salam ta tura mishi saƙo da kanta, take cewa innakum tal'anuna Allah wa rasula ala manabirikum, lalle fa ku kuna zagin Allah da manzo akan mumbarorin ku. Wa zalika annakum tal'anuna Ali bin Abi Talib, domin kuna zagin Ali bin Abi Talib, wa man ahabbahu, da wanda yake son shi, wa ana ashhadu anna Allah ahabbahu wa rasuluhu, kuma ni na ina ba da shaida, na shaida cewa lallai Allah da manzo suna son shi. Yanzu nan muka karanta a Muslim, manzon Allah yana cewa zan ba da tuta ga wanda yake son Allah da manzo, kuma Allah da manzo suke son shi. Sai wani ya zo ya ce a zagi wanda Allah da manzo suke so. Wannan ne ba za ka ce wa munafiki ba. Wannan hadisin na Ummu Salma ya Ahmad ya kawo, ya zo a cikin Musnad Ahmad juz'i na 7 shafi na 455, ya zo a cikin Mujamul Kabir juz'i na 23 shafi na 323, ya zo a cikin Aqdul Farid juz'i na 5 shafi na 115. So wayannan hadisan suna nan da yawa, ba na so in kai shi, amma bari in karanta wani shi kuma a cikin Sunan Abu Dawud ya zo. Abu Dawud yana cikin Kutubus Sitta, asahhul kutub. Abi Dawud juz'i na 2 shafi na 402.
Yake cewa haddasna Abu Kamil, haddasna Abdul Wahid bin Ziyad, haddasna Sadaqah bin al-Musanna al-Nakhai, haddasna al-Jaddi Riyahu bin al-Haris qala, ya ce kuntu qa'idan inda fulan fi masjid al-Kufa. Shi ma ya ɓoye sunan. Ya ɓoye sunan, amma za mu ji wane ne shi. Shi ma zai bayyana. Yace ina wajen fulanu, ina wajen wani a masallacin Kufa. Wa indahu ahlu Kufa, kuma mutanen Kufa suna tare da shi a masallacin. Faja'a Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail, sai wani sahabi da ake cewa Sa'id dan Zaidu dan Amru dan Nufail ya zo, farahiba bihi, sai shi fulani din sai ya tashi ya yi mishi marhaba, wa hayya'u wa aqadahu, ya murna da shi, ya tare shi, ya zaunar da shi inda rajlihi alal sarir, ya zauna shi akan mazauni kusa da kafafun shi, kusa da shi. Faja'a rajulun min ahlil Kufa, sai wani daga cikin mutanen Kufa ya shigo ya zo, yuqalu lahu Qais bin Alqama, ana kiran shi Qais bin Alqama. Fastaqbalahu, shi ma sai ya karɓe shi, ya maraba da shi. Fasabba wa sabba, fasabba wa sabba, ya riƙa yin zagi, yana yin zagi, yayi ta yin zagi. Faqala Sa'id, shi Sa'id yana zaune sai abin ya bashi mamaki. Yake tambaya yake cewa man yasubba hadha rajul, wai wannan mutumin wa yake zagi ne haka? Faqala, sai aka bashi amsa aka ce yasubbu aliyan, Ali yake zagi. A fadar Mugira. Yasubbu aliyan, ya ce Ali yake zagi. Wannan yana cikin me? Yana cikin Sunan Abi Dawud. Wanda kuma shi Amirul Mu'minin nan hadisi ya tabbata manzo Allah ya hana a zage shi. Bal Muslim ya fitar da ruwaya cewa babu mai son shi sai mumini, babu mai ƙin shi sai munafiki. Mai zagin Imam Ali masoyi ne ko kuma maƙiyi? Wannan abu ne a fili.
Ko da sahabi ne?
Duk wanda yake zagin wani masoyi baya zagin masoyi. Mu'awiya ya zagi Imam Ali. Manzo Allah ce babu mai zagin shi sai munafiki. Sai ka zo ka ce ba za a ce mishi munafiki ba, da wa kake da'awa, kake adawa? Wa kake so ka fito na fito da shi? Wa kake so ka ƙaryata? Alhamdulillahi, magana ta zo a littafin da baka isa kai rashin kunya da zaka ce ƙarya ba ne ba. Bukhari a cikin Kitabul Magazi, juz'i na 5, shafi na 110, ya kawo hadisi daga wane ne? An Abdullahi bin Buraidata an abihi kala, ya ce basan nabiyya aliyan ila Khalid, ya ce manzon Allah ya aikata ya aiki Imam Ali zuwa ga Khalid li yaqbida al-khumus, dan ya karbo khumusi, haƙƙin khumusi. Sai shi Buraida din yake cewa wa kuntu abgadu aliyan, ina kin Ali. Fa qultu li Khalid, sai nace da Khalid, ala tara ila hadha falamma qadimna, ya ce ba ga wannan mutum an tura shi ya karbo khumusi, wato yana nuna cewa Imam Ali kaman zai ci khumusi din ne, wa iyaz billah. Falamma qadimna ila nabi, lokacin da muka dawo wajen manzon Allah, zakartu zalika lahu, sai na ba manzon Allah labarin abin da Buraida ya faɗa akan Imam Ali. Faqala, barkaji sahabin manzon Allah a gaban manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce ya Buraidata, al'umma ku ji wannan, ba littafin shi a nake karanta ba, Bukhari ne. Faqala, sai manzon Allah ya ce ya Buraidata, ya kai Buraida, atabgidu aliyan, kana kin Ali? Kana kin Ali? Manzon Allah yake tuhumar shi. Fa qultu na'am, sai na ce na'am, sai na ce eh. Babu ta ido, babu kara, babu komai, sai ce eh, ina zagin shi, ina kin sa. Qala, to barka ji hanin da manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce da shi la tabghidahu, kada ka ƙi shi. Kenan manzon Allah ya hana me? Ya hana kin Imam Ali a cikin Bukhari. La tabghidahu, kada ka ƙi shi. Fa inna lahu fil khums aksar min zalika. Tunanin da kake na kumusi, kai ya ci kumusi, ya ce to Ali yana da haƙƙi a cikin kumusi sama da yanda kake zato. Dan haka kada ka tuhume shi, kada ka ƙi shi akan wannan. Mahallin shahid, manzon Allah ya yi hani kada a ƙi Ali. Zan karanta magana Ibn Taymiyyah da kai shi yana cewa sahabbai da yawa suna ƙin shi.
A cikin Kitabul Iman, juz'i na 1, shafi na 61, ya ce haddathana Abubakar bin Abi Shayba, haddathana Waki'u wa Abu Muawiya an al-A'mash, wa haddathana Yahya bin Yahya. Wannan lafazin ne za mu karanta. Yace akbarana Abu Muawiya an al-A'mash an Addi bin Sabit an Zar qala qala Ali, ya ce wallazi falakal habba wa bara'a an-nasma innahu la ahadun nabiyil ummi. Yace na muku rantsuwa da Allah cewa wannan alƙawari ne da manzon Allah ummi yayi, alƙawarin manzon Allah kuma baya saba. Yace alƙawari ne da manzon Allah yayi ilayya zuwa gani, Imam Ali yake faɗa, Allah yuhibbuni illa mu'min, babu wanda zai so ni sai mu'mini, wala yubghiduni, babu mai ƙina illa munafiqun, sai munafiki. Muslim ya kawo wannan hadisi, wani zai ce mana ƙarya ne. Yanzu nan ga Bukhari yana cewa manzon Allah ya tuma wani sahabi yana cewa kana kin Ali, yana cewa eh ina kin shi, har manzon Allah yana hana shi. Yanzu wannan mutumin ba za mu ce mishi munafiki ba tunda yana kin Ali? Ga Muslim ya fassara. Da bari mu ji rufe da ruwayar magana Ibn Taymiyyah, tunda shi ma magana shi kila tafi ta Muslim da Bukhari ƙarfi a wajen irin su Malam Musa. Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunnati nashi, wanda ya kira shi Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqd al-kalam Shi'atul Qadariyya, raddin da yawa littafin Allamatul Hilli rahmatullahi alaihi, a cikin juz'i na 7 shafi na 137 yake cewa, nassin yana da tsawo, zan karanto iya mahallin shahid. Yake cewa annallaha, lalle Ubangiji, da Allah mutane su bi wannan ibarorin da kyau su fahimta. Ibn Taymiyyah yake magana, ba malamin Shi'a ba ne. Annallaha, tabbas Ubangiji, qad akhbara, ya ba da labari, annahu, cewa shi, sayaj'alu lillazina amanu, zai sanya wa waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi kyawawan ayyuka, wudda, zai sanya musu soyayyar sahabbai. Zai sa duk wanda ya imani da Allah kuma ya kyakkyawan aiki, to Allah ya yi alkawari, ya ba da labarin zai sanya mishi soyayyar sahabbansa a cikin zuciyarsa. Wa haza wa'adun minhu sadiqun, wannan alkawari ne na Allah kuma gaskiya ne. Yace wa ma'lum, kuma abu ne sananne, anna Allah qad ja'ala lis-sahabati muwaddatu fi qalbi kulli muslim, cewa Allah ya sanya soyayyar sahabbai a cikin zuciyar kowane musulmi. La siyama, musamman ma sahabban da Allah ya sanya soyayya cikin zuciyar kowane musulmi, al-khulafa, su ne halifofi, khulafa'ur rashidun. A cikin halifofin waɗanda su kuma suka fi fice, ya ce la siyama Abubakar da Umar, ya ce musamman ma kuma Abubakar da Umar. Yace fa inna amata sahaba, ya ce dukkanin sahabbai, amata, ku ji ibarar da yake, dukkanin sahabbai, wa tabi'ina, da dukkanin tabi'ai, kanu yuwaddunahuma, suna ƙaunar Abubakar da Umar su biyu. Wa kanu khairul qurun, kuma su ne mafi alkhairin dukkan karnoni da aka yi. Sai Ibn Taymiyyah yake cewa walam yakun kadhalika Ali, yake amma Ali shi bai zama irin su ba, shi akan Ali ba haka abin yake ba. Allah bai sanya soyayya irin soyayya da ya sa ta Abubakar da Umar a zukatan muminai musulmi ba, shi Ali ba a sa ba.
Sanya musu bai sa.
Walam yakun kazalika Ali, shi Ali ba haka yake ba. Bari ku ji abin da Ibn Taymiyyah ya ce, fa inna kasiran min sahabati, lalle mafi yawa daga cikin sahabbai, wattabi'ina, da mafi yawa daga cikin tabi'ai, kanu, sun kasance, yabghidunahu, suna ƙin Ali, wa yasubbunahu, suna zage shi, wa yuqatilunahu, kuma suna yaƙar shi. Yanzu nan mun karanta a Muslim, babu mai ƙin shi sai wa? Sai munafiki. Ibn Taymiyyah yana cewa mafi yawan sahabbai da tabi'ai suna ƙin Ali. Kenan mafi yawan sahabbai, inji Ibn Taymiyyah, munafikai ne. Mafi yawan tabi'ai munafikai ne, inji Ibn Taymiyyah. Domin ya ce mafi yawan su suna ƙin Imam Ali, suna zagin Imam Ali.
A ɗora
Zagin Imam Ali zagin Allah da manzo ne, inji Ummu Salma, kamar yadda Muslim ya kawo.
Kuma sai a kawo hotonsu.
Yabghidunahu wa yasabbunahu wa yuqatilunahu, suna ƙin Ali, suna zagin shi, suna yaƙarsa. A cikin ukun nan wanne ne Muawiya bai yi ba?
Mu'awiya ya ƙi Ali, Mu'awiya ya zagi Ali, Mu'awiya ya yaƙi Ali. Sai kawai ka zo ka ce ba za a ce mishi munafiki ba, kai kuma asuwa. Wannan Ibn Taymiyyah ne. Da haka a ruɗi mutane cewa wai ba za a ce na farko, kamar yadda na faɗa a muƙaddima ta, ka kore cewa sahabban manzon Allah ba munafiki, wannan jahilci ne. Yana nuna cewa jahilcinka ya kai ƙololuwa, baka fahimtar karatu, ko kuma son zuciya, ko kuma baka gane ba. Kamar yadda na faɗa, maganganun shi ba sa fita cikin wannan ukun. Dan ƙaryata Allah da manzo ne. A cikin sahabban manzon Allah akwai munafikai. Ko ka ƙi ko ka so, ko ka yadda ko baka yadda ba. Waƙi kuma ya tabbatar da haka. Mu'awiya kuma ba mu muka ci, ba mu muka karzo man ba. Ayyukan shi suka tabbatar da cewa shi munafiki ne. Ga su nan mun karanta. Manzon Allah ya ce mai zagin Ali, mai ƙin Ali, ba mai yin wannan sai munafiki. Mu'awiya yana yi, yana umarta a yi. To kai kuma yanzu da kai zo kake cewa duk mai cewa sahabin manzon Allah munafiki ne, kafiri ne a wurin mu, kai kuma asuwa, kai su asuwa, ku suwa da kai cewa kafiri ne a wurin mu, ku suwa? Ana nan can Allah da manzo sun faɗa. Menene in mutum ya zama kafiri a wurin ku sai me? Menene haɗarin dan mutum ya zama kafiri a wajen ku? Saboda ku kuke kashewa kuke rayawa?
Ku masu ƙaryata aya da hadisi.
Saboda ku kuke da wuta da aljanna? Saboda ku kuke azurtawa kuke talautawa? Sai me dan mutum ya zama kafiri a wajen ku, sai menene kuma? Ka daɗe baka kafirta mu dan muna cewa a cikin sabon manzon Allah akwai munafikai. Ka daɗe baka kafirta mu dan muna cewa Muawiya munafiki ne da nassin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abin da ya kamata ka yi, ka fito kai ƙaraji ka ce a wayannan maganganun duka ƙarya ne. Ka goge su kuma ba da molanka ba, da ilimi. Duka littattafan ku muke karanta, ba littattafan Shi'a ba. Da haka in zan mutane za su fita daga cikin wannan ƙangin su fita, in ba za su fita kuma mu mun sauke namu takalifa. Abin da muke ta faɗa wa mutane da wannan suke fakewa, sai a ce kaji suna zagin sahabbai. Wannan ba zagi ba ne ba, in zagi ne Musulmin ya zaga. Duk malaman kuma karanto, ban karanta littafin malamin shi a ko ɗaya ba, ban nakalto maganar malamin shi a ko ɗaya ba, duka malaman ku ne. Idan abubuwan da na faɗa zagin sahabbai ne, to daga littafan kuma ku yi zagin sahabbai, malaman ku suka yi zagin sahabbai. Amma sai a yaudari mutane, kaji suna zagin sahabbai, an ce Muawiya katibul wahayi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wannan wani abu ne daban. In yayi Allah ya karɓa, ya karɓa, amma waƙi menene shi? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muminan cikin su suna da girma, suna da daraja, Allah ya yarda su, sun yarda da Allah, muna girmama su, radiyallahu anhu. Amma a cikin su akwai waɗanda sun yi ba daidai ba. Kamar yadda Usaimin ya faɗa, a cikin su akwai mazinata, a cikin su akwai masu barayi, a cikin su akwai gasu nan ba irin ɓarnar da ba su yi ba, kuma duka sahabbai ne. Har ƙarshe yake cewa amma duk da haka koma me suka yi dai suna da daraja. Eh, wannan wani abu ne, ra'ayin shi ne zai iya faɗa, amma dai akwai a cikin sahabban manzon Allah akwai munafukai, akwai waɗanda sun yi magana sun yi ƙarya, akwai waɗanda sun karya alƙawari bayan sun yi shi, akwai waɗanda an amince musu sun yi ha'inci ko babu. In an samu, sunan su munafukai, manzon Allah ne ya faɗa ce alamomin munafukai ne. A cikin su akwai waɗanda sun bayyanar da musulunci a baki, a zuciyarsu kafirci ne ko babu. In akwai, su ma munafukai ne, kuma sahabbai ne, ko manzon Allah ya kira su sahabbansa ne. Na'am, abin da nake so rufe shi, wani sai ya ce ai sahabi shine wanda ya imani da manzon Allah, ya rayu da manzon Allah, kuma ya mutu akan imanin shi. Waye baka wannan ta'arifin? Ina ka samo shi? Wannan ta'arifi ne na malamai. Wannan ta'arifi ne na sahabi mumini da malamai suka yi, wanda ya yi imani da manzon Allah, ya rayu da manzon Allah, ya mutu akan imani da manzon Allah, wannan sahabi ne mumini. Ba ma ji akan wannan, radiyallahu anhu wa radu anhu. Wanda ya rayu da manzon Allah, ya ga manzon Allah, ya faɗa a baki ya yi imani da manzon Allah, amma a zuciyarsa ƙarya ne, wannan sahabi ne munafiki. Ayoyi sun yi maganar makomansu. Manzon Allah ya faɗi su cewa dama kuma a cikin sahabbansa akwai su.
Gaskiya.
Wayannan su ne.
Akwai maganganun Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 7 shafi na 60, ba na son karanta, yana da tsawo, kamar na tsawaita maganganu ɗin, wanda shi ya kasa maganganu ɗin. Ƙarshen maganarsa yake cewa wal maqsud anna an-nasa yuqassimuna fil haqiqati ila mu'minin wa munafiq. Yace a haƙiƙa mutane ana kasa su kashi biyu ne, mumini da munafiki. Shi munafiki waye? Tarifin Ibn Taymiyyah ya ce munafiki kafirun fil baɗini, kafiri ne a baɗininsa, ma kaunihi musliman fi zahir, tare da cewa musulmi ne shi a zahiri. A zahiri musulmi ne, ba kuma ka saka kafirta shi sai wanda ya tabbata. Kamar yadda muka da in munafikin shi amali ne, baka saka cire shi ga musulunci ba. Musulmi ne amma munafiki. In munafincin shi itiqadi ne, wani kuma ayoyi sun masa hukunci, ba mu muka yi masa hukunci ba. Da haka al'umma su fahimta wannan shi ne muke faɗa. Sahabban manzo Allah suna da girma, suna da daraja, suna da matsayi, muminan cikin su. Wayanda suke ba muminai ba a cikin su munafikai, Allah ya faɗi hukuncin su, manzo Allah ya faɗi hukuncin su. Wuta ce makomar su, sannan kuma ba za su shiga aljanna ba kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Siffofin su kuma an faɗa ya ake gane su. Da haka ba za ka ce mutum munafiki ba sai ya cika. Me yasa muke cewa Muawiya munafiki? Saboda ya cika sharaɗin zama munafiki daga iyarin da manzo Allah ya faɗa. Mun faɗi wannan, mun yi tafsiri. Ba duk wanda yake ƙin Ali ko yake zagin Ali munafiki ne, in ji manzon Allah. Gashi nan ya umarta a yi kuma shi ma yana yi. Shikenan. Duka lokaci kan ce mishi munafiki, mun zama kafiri, mun zama kafiri a ranka sai me? Insha Allah Malam Ibrahim zan dakata a nan. Ban sani ba ko kana da damar za ka ƙara ko kuma akwai masu tambaya da za su bugo, in kuma babu insha Allah sai mu yi addu'a.
Na'am. So insha Allah iya faɗa ya isa, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da wanda duk Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara riƙo ga hannayenku wajen fito da wannan haƙa'iƙai ɗin da kuma na'am. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Khair. Na'am, Fatu yana jin ka insha Allah yana amsa.
Kuma Allah ya al'ummar nan gaskiyan abin da ke faruwa. Lallai malam ya warware mana wasu matsaloli da suke ta jifan mu da suwa.
Allah ya saka. Na'am. Malam yana jin ka.
Da suke ta nan cewa muna zagin sahabbai, muna zagin sahabbai, mu kuma da suka taɓa Imam Ali lallai mu ba ma tare da su ba. Kamar da malam ya karanta ma hadisai, to alhamdulillah mun ji daɗi, mun gode, kuma Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi. Allah ta'ala ya ba da lada masu fahimta, Allah ya fahimta da su. Kana magana ne daga
Na'am. Malam. So insha Allah mai tambaya muna abin nan, malamin da ya godiya kawai ya godiya yayi. Na'am. Inda akwai mai tambaya.
To insha Allah mu ma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Da yake ba da number kuma ko ƙarin bayani kuma ba mu samu kiranuka dai ga su ƙwaya uku sun shigo, ba mu samu damar ɗaga ba lokacin malam yana bayani. Insha Allah in suna da lokaci yanzu suna iya daɗa kira domin su faɗi abin da suke so, ko tsokaci ko tambaya, ko kuma ba wa shi malam ɗin amsa akan abin da ya faɗa taya shi Asadus Sunnah. Insha Allah kowanne yana buɗe. Na'am.
To, salamun alaikum. To, Samatu sai masu bugowa ko tambaya ba su bin nan ba. Insha Allah.
To insha Allah ina ga in ba masu tambaya sai mu ba mu rufe insha Allah su kuma.
Na tambayoyi na suna ɗin da yake nan, to su ne nake ga kamar tambayar ta fi shafarsa. Yanzu na tambaye ka abin da zan tambayi Asadi suna ka zai ga kamar ba a yi masa adalci ba. Saboda haka ranar da yake na insha Allah tambayoyin sai in mishi tambayoyin da zan yi. Allah ya saka wasu malam alkhairi na.
To amin amin. Na farko abin da zan rufe da shi shine al'umma ko shi muna faɗa abubuwan da muke faɗa ba cin mutunci ba ne ko tozarci ko ƙasƙanci ko makamantansu ba. Sannan a daina yaudarar mutane cewa ana zagin wane, ana zagin wane. Abubuwa ne haƙa'iq, duk abubuwan da na faɗa babu wanda muka faɗa daga son ranmu ko aljihunmu. Mun karanto ne daga littattafai, mun faɗo maganganun malamai ne. Da haka idan ka zo ka ce zagi, to a ina muka ɗauko zagin kenan? Kuma littattafanka. Idan ka ce zagi, to yanzu waye ya zagin? Malamanka, domin maganganun su muka faɗa. Da haka ba zagi ba ne ba. Faɗan magana ce ta gaskiya, hadisan manzon Allah ne. Kuma mun faɗa ne akan martani ko ba da amsa ga wanda yake cewa ba za a ce a cikin sahabban manzon Allah ko munafikai. Muka ce a'a, ba haka karatun yake ba. Muna da haƙƙin faɗa. Ba akwai ko mun zo mun yi fahimtar mu, mun faɗa daidai gwargwado, ƙofar mu a buɗe take, in mun yi kuskure ko mun yi ba daidai ba a zo a gyara mana. Fatan mu shine Allah ta'ala ya shiga cikin lamuran mu kuma ya haifar mana da abin da zai zamanto mun samu fahimtar juna, al'umma kuma ta fahimci addinin nan fahimta ta gaskiya, ba yanda ake mata ta ɓoye-ɓoye da nuku-nuku ba. Alhamdulillah ma shi yasa aka kira wannan shafin da Shi'anci Zalla. Duk abin da za mu faɗa za mu yi ƙoƙarin mu faɗa abin da shi ne fahimtar Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, ba tare da zagi ko cin mutunci ko aibatawa ko makamantan ire-iren wannan abubuwa ɗin ba. Muna fatan kuma al'umma za su ci gaba da bibiyar mu a cikin shirye-shiryen mu, za su ji abubuwa sama da waɗannan da waɗanda za su biyo baya ko makamantansu insha Allahu ta'ala. Malam Ibrahim, muna godiya da hidima da ƙoƙari da aka yi. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ta'ala ya biya mana buƙatunmu. Allah ta'ala ya gafarta zunubanmu. Allah ta'ala ya shiga cikin lamuranmu, ya ba ƙasar mu zama lafiya da zaman lafiya. Halin da al'ummar mu suke ciki, Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki, ya haɗa kanmu, ya fitar da mu daga cikin wannan ƙunci ɗin. Albarkacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Malam Ibrahim, kwana lafiya. Kwana lafiya. Na gode.